إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 22 ga watan Mars, watan uku a Gregorian kalanda 2024. Dan ci gaba da darasin mu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Yatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe a kan titin Maitama Yusuf Sule a nan anguwar Bolari. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mujadala, kuma mun kwana akan lambar aya ta 14. Za mu tashi kan lambar aya ta 15, amma kafin an rama, ma'ana jan jiya kenan, kafin an rama ya sake dawowa, akwai wasu 'yan tambayoyi da ya kamata mu amsa. A mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya na shine, menene hukuncin wanda yana wanka a kogi bai sani ba sai ya sha ruwa ba da son sa ba a Ramadan? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sha ruwa lafiya. Ba kai ka ga ka mu ne muke jira ka. Kai ka ba fara a kogi, ai dole ka ji a sha ruwa lafiya. To a idan by mistake, ma'ana bisa kuskure, ko a alwala ko a wanka a banɗaki, ko ka buɗe shawa, ko ka shiga swimming pool, ko ka fara kogi kana wanka by mistake, ina ƙara maimaita, by mistake, ina fata fahimta, bisa kuskure, dan wani wallahi zai iya hangare bakin kawai na ruwa ya ce ai wanka yake yi ruwan ya zarci ya wani, kaga an samu matsala. Bisa kuskure sai ruwan ya wuce ka zuƙa har ka haɗiya bisa kuskure, malamai suka tabbatar da cewa azumin ka babu abin da ya sami shi. Kawai inna ma at'amaka Allah wa saqaka, annabi cewa yi Allah ne ya ga dama ciyar da kai ko shayar da kai. Akwai wani abu da ya faru shekaran jiya wanda abun dariya, abun tausayi, kuma rahamar Allah ma. Wallahi mutum ne ya tashi daga bacci ma a gigin bacci da rana fa, ƙarfe kusan 2 da wani abu, a gigin bacci ɗaki sun tafi ake ƙarshen labari a nan fara dariya. Ɗakin da duhu, sai abun ya bashi kamar da asuba ya tashi zai so. Ka san akwai gurare da suke da duhu hakan nan, in ƙarfe ɗaki sai a ɗauke ka ɗauka da daddare. Wallahi ya tashi da gigin bacci ƙarfe 12 na rana arama, kawai ya jawo kwanon abinci ya dinga lanka. Na rantsi da Allah, san da ya ɗin ya karan jiya ya kira ni ke min tambaya, san da ya ɗin, domin tsabar ya firgita, yana ganin kamar lokaci ya ƙure, dan aka ci yake da sauri da sauri, ya ci ya kora ruwa, ya jawo kunu ya kurɓa. Wallahi san da ya ɗin sai ya ɗan ya kai ga wando sai ya ga masa wando, ya ce kai, ya ce wanda yake gani ko yake ya waye. Wallahi sai da ya fito sai gane a gida azhar, ashe da azhar ne ɗin. Shi gaba ɗaya ya ɗauka asuba ne, ya tashi a firgice. Kuma irin gaurayen nan ne ba mata ma. Ɗakin sa ne shi kadai, wa hada kula sharika lahu fil hujrat. Shi kadai ba shi abokin tarayya a cikin ɗaki. Ina fata an gane. To shi ne ko yake tambaya me hukuncin azumin nan. To ni ma zan muku tambaya me hukuncin wannan azumin. Eh? Wallahi in dai ba mistake ne kamar yadda muka faɗa, wallahi ba abin da ya samu azumi. Ai inna Allah tajawaza an ummati al-khata'u wan nisyan wa ma sukrihu alayhi. In dai da gaske ba ganganci yayi ba, har a gurin Wallahi Allah ya karɓa azumin shi. Shine yake tambaya na, nace ka kame bakinka kawai ka ci gaba da azumin ka, kuma ba wani bayan Ramadan da zaka biya ƙwaya ɗaya. Ni shine iya fahimta ta. Matukar kuskure kai nace, amma ka ji tsoron Allah, in ka san da gangan kai to wallahi zaka ga yawa aya zakinta a gaban Allah. Yace wallahi tallahi bai ankara ba, shi ya tayi a gigin bacci ne. Da haka bai ankara cewa ma ba, ya ma manta cewa gari ya waye har yayi asuba, har ya ji yayi wani aiki ya dawo, kawai ya tashi ne a ruɗe, kawai ya ɗauka asuba ne, kawai ya fara cin abinci. To saboda haka wannan da ya sha ruwa a kogi in dai bisa kuskure ne, kamar yadda malamai suka faɗa, wannan ba matsala ba ce insha Allahu ta'ala. To sai wannan yake cewa malam, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya tare da alaramma. Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana lafiya ga baki ɗaya. Malam, ina so ka maimaita mana ayan da aka ce ba ta cikin Alƙur'ani, saboda in kiyaye, kuma in so samu a rubuta min ita a bayan takarda. To ga alaramma, ayar dai ita ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhumal battata jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Dan haka zan mika alaramma takardar ka sai rubuta ma ayar. To amma kai in banda abinka tunda bata cikin Qur'ani, me ne sai an rubuta ma? Bata cikin Qur'ani. Na? To shine ai in an rubuta maka ma ina za ka ganta. Wannan ayar an goge ta, hukuncin ta ne muka ce yana nan, amma asalin ayar an riga an goge ta, bata cikin Qur'ani ko? Ina fata an gane. Saboda haka ba buƙatar shi an rubuta ma, kawai in ka ji yanzu ka riƙe shi kenan. Mu ma duk rikewa muka yi, kai ma ka riƙe. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina maka fatan alkhairi a ko da yaushe. Allah ya mana albarka da alkhairi da mu da ku a ko da yaushe. Allah ya sa ka gama lafiya. Amin summa amin. Allah ya sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Malam, tambaya na shine, tambaya ta ake cewa, tambaya mace ce a Hausa, ina fata an gane, ba namiji ba ne, kar ka dinga cewa tambaya na. Kace tambaya na kayi gwaranci. Tambaya ta ita ce, ba tambaya na shine ba. In kace tambaya na shine ka mai da abin namiji, amma tambaya ta ita ce shine mace kenan, ka tambaya mace ne. Idan mutum zai yi niyya na sallan tarawihi asham kenan, shin kowane sallah mutum zai yi niyya ne ko kuma niyya ɗaya mutum zai yi? Mu sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. To maganar gaskiya ita ce akwai tattaunawar malamai akan cewa idan aikin da aka ɗauka sai aka yanke, misali yanzu idan kai azahar sai ka tashi za ka yi nafila bayan azahar, za ka yi mata niyya ko kuma za ka haɗa ta da niyya azahar? Za ka yi mata niyyar ta daban, saboda ita azahar farilla ce ai ko, wannan kuma menene? Nafila ne. To shikenan sai suka ce to a ƙarƙashin wannan, idan misali nafila ce kuma ana yin ta a jere, duk hukuncin su ɗaya, in kai niyya ɗaya ya wadatar ma da sauran, ko kuma a'a idan za ka yi wa kowace niyya. Wasu malamai suka ce kowace sai ka mata niyya, haka wasu malamai suka ce, amma wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske. Suka ce idan kai niyya ɗaya ta wadatar. Suka ce hikimar haka shine da Allah zai jarrabe ka sai kai raka'a biyu, kayi niyyar za ka yi guda 11 ko guda 13 gaba ɗaya, da kai raka'a biyu sai kai yanki jiki ka faɗi. Tunda Ramadan ɗin da mutane sai faɗuwa suke alaramma, mutum zai fito da niyyar zai yi ashan, wallahi sai ya gagara. To kaga in kai niyyar gaba ɗaya, to Allah da ikonsa ko baka samu ka gama ba, Allah zai baka ladan duka ko ba zai baka ba? Zai baka, domin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saboda haka za a baka ladan duka ne da izinin Allah. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma ni shi nafi gamsuwa da shi cikin maganganun malamai. Kamar niyyar Ramadan ne, wasu malamai suna ganin kullun sai kayi niyyar Ramadan, kullun sai kayi. Yau muna 12 kayi niyyar yau, gobe 13 sai kayi niyya, jibi 14 ma sai kayi, da haka har ƙarshen Ramadan. Wasu kuma suka ce a'a, kayi niyyar yin guda 30 ko kuma niyyar guda 20 da nawa? 29. To wanne ya fi cikin wannan? Wannan magana ta ƙarshen ita ne tafi, kayi niyya na gaba ɗaya. Sai dai suka ce in wani abu ya bujuro ya sa azumin ya yanke, to sai ka sake niyya. Misali, mace mai jinin al'ada tana cikin yi sai jinin al'ada ya zo mata, ko sai ta tsayar, sai ta ci gaba da cin abinci, sai jinin al'ada ya ɗauke, sannan za ta ƙara menene? Ɗorawa ko?
To shikenan sai ta yi sabuwar menene niyya. Haka misali idan baka da lafiya, misali sai rashin lafiya ya sa ka katse, to shikenan sai yanzu ka zo zaka dora, yanzu ka samu sauƙi, suka ce sai ka sake sabuwar niyya. Ina fata an gane. Amma dai ka haɗa niyyar gaba ɗaya, shi ma fa'idar da ke cikin haka shine inda Allah zai jarrabe ka ko ka rasu kafin Ramadan ya ƙare, to Allah zai baka ladan wanda aka yi Ramadan da shi tun daga farko har ƙarshe gaba ɗaya. Ina fata an gane magana. To wannan dai shine magana da tafi a samun ainihin wato hujjoji da dalilai a gurin malamai a kamar yadda suka faɗa. Wannan kuma ina ga kamar addu'a ne yake nema. Yace ina assalamu alaikum, ina yi wa dukkan musulmai fatan alkhairi. Malam, ina so a taya na addu'a, ina son yin aure amma ba ni da kuɗi. Wallahi malam, ya ce gashi sha'awa ta yi min yawa, idan sha'awa na ya tashi sai hankali na ya tashi, na rasa inda zan sa kaina. Ai irinka suna da yawa a nan gurin, ko ba haka ba ne? Gwauraye da gwarangwamai malam, da tuzurai har muzurai muna da su a nan gurin, suna nan burjik. Ina fata an fahimci magana. Suna son auren nan, wallahi ba su da kuɗi. To muna addu'a Allah ya hore ma sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya, Allah ya hore musu kowa. Allah ka auren mana da kowa a nan daga nan zuwa baɗiya Allah. A tun ɗazu amin ɗin ba ku faɗa da ƙarfi ba sanda aka yi wannan addu'a. To Allah ya sa mu dace, Allah ya hore maka abin da za ka yi aure kuma ya sa ka gama lafiya. Kwamanda bismillah, in gama da waɗannan. To a kamar yadda muka faɗa za mu tashi a nambar aya ta 15 ko? 15 ko 16? 14, eh za mu tashi nambar aya ta 15 ko? Ko dai sha zai za mu maimaita, eh haka ne. Nambar aya ta nawa kenan? 14 ba? To bismillah al-rahman, mu je zuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء.
Na'am.
ألا إنهم هم الكاذبون.
Na'am.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. أولئك حزب الشيطان. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Kamar yadda jiya muka faɗa, mun ɗauko tafsirin waɗannan ayoyi tun daga alamtara ilal ladina tawallaw. Shin baka yi duba ba ne zuwa ga mutanen nan da suka jibinci ƙauman wasu mutane, Ghadiballahu alaihim, wanda Allah ya fushi da waɗannan mutanen, su ne kafirai kenan, munafukai kuma su ne suka jibinci kafiran a matsayin wasu mutane a ba ababen jibintar lamari. Allah ya ce ma hum minkum wala minhum, su dai waɗannan mutane ba sa tare da kai da sahabbanka ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ne munafukai. Wala minhum, ko ba sa tare da kafiran 100% sun raba kafa, suna nan suna can. Ina fata an fahimta. Wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamuna, suna rantsuwa akan ƙarya alhalin suna sane. Mun ɗauko tafsiri, mun yi bayani filla filla gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu har zuwa kan ayar yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tattaro su ga baki ɗaya. Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, za su rantsewa Allah cewa ba su yi munafurci ba kamar yadda ku a nan duniya suka rantse maka kai annabi da sahabbai. Wa yahsabuna annahum ala shay'in, suna tsammanin su akan wani abu suke na daidai. Allah ya ce ala innahum humul kadhibuna, a'a saurara su ɗin nan makaryata ne inji Allah. To abin da ya rage mana ba mai bayani ba, wanda kuma shine akan sa wala Allah za mu bayani, shine ayar da ke ƙarshen wannan ja istahwadha alaihimush shaytanu. Allah madaukakin sarki ya ce shaydan ne ya galaba akan su, shine ma'ana istahwadha ay ghalaba alaihimush shaytanu. An gane magana da kyau ko? Fa ansahum an zikrallahi, sai dinga ainihin wato mantar da su al'amarin Allah, wato ya mantar da su Allah a duk harkokinsu. Wannan shi yake nuna kenan idan mutum shaidan ya dafi makyangyamar shi, to babu abin da zai dinga yana sa Allah a ciki. Harkar rayuwarsa babu Allah, ofis ɗinsa babu Allah, zaman kasuwarsa babu Allah, zaman gidansa da iyalansa babu Allah, harkokin aikinsa da kwangilarsa babu Allah, duk wani abu da ya taso mar to babu Allah a cikin wannan. Irinsu ne za ka ga idan an musu magana addinin su ce wannan harkar ba fata addini ba ne. Shi ya manta babu abin da addini bai shiga cikinsa ba wallahi. An gane magana da kyau ko? Ba abin da addini bai shiga cikinsa ba. Yasa wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wani kafiri ya gan shi ya ce yanzu ku kenan ku komai komai kuke da shi a addini sanda Annabi ya muku karatu akai. Yace na rantse da Allah ba wai maganar karatu akan rayuwa ko ya za mu ibada ba, hatta tsuntsayen da suke wulgawa a sararin samaniya babu wanda Annabi Muhammadu bai mana karatu akan shi ba. Duk tsuntsun da ya zo ya wulga sai manzo Allah ce wannan tsuntsu kaza kenan, sunansa kaza, yana da ɗabi'u iri kaza, yana da hali iri kaza, ana cin namansa, a'a ba a cin namansa, kaza kaza, har ƙwari jama'a sanda Annabi Muhammadu yayi wa al'ummar musulmi karatu akai. Ya faɗi menene hukuncin ɓera, ya faɗi menene hukuncin hankaka, ya faɗi menene hukuncin tsaka, ya faɗi menene hukuncin tattabara, ya faɗi hukuncin kaza, ya faɗi na agwagwa, ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi. Babu wani abu a musulunci wanda Annabi Muhammadu bai yi karatu akan shi ba. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kawai bai sani ba. Amma maganar babu karatu akai wannan kan babu ita. An gane maganar da kyau ko? Ta bakin na gayo ba wannan maganar. An gane maganar da kyau ko? In ka ji gaya ya ce ma ba wannan maganar, wai da kuɗi na a ce ba zan sha na ba, ba wannan maganar. Ina fata an fahimta. An gane maganar da kyau ko? So in dai maganar wai babu karatu ne akan wasu abubuwa na rayuwa da addini, wallahi ba wannan maganar. Annabi babu abin da bai yi karatu akan shi ba. An gane maganar da kyau ko? Ba abin da Annabi bai yi karatu akan shi ba. To shine malamai suka ce da Allah ya ce istahwaza alaihimu shaytan, wato shaydan ne yayi galaba akan su. Fa ansahum zikrallahi, sai ya mantar da su ambatan Allah. Allah ya ce ulaika hizbu shaytani, waɗanda shaidan ke mantar da su su daina ambatan Allah, su daina faɗin Allah a cikin abin da ya shafi rayuwarsu ko mu'amalarsu ko zamantakewarsu, to waɗannan su ne dandazo da rindina da ayarin shaidan. Allah ya ce ala, ku saurara, inna hizba shaitani, lalle rindina da dandazo da ayarin shaidan, humul khasiruna, su ne asararru taɓaɓɓun duniya da lahira. Daga lokacin da shaidan ya zama shine abokin hulɗarka, to da kai da duka kun yi asarar duniya, kun yi asarar lahira. Kamathali shaytani ala ramma idh qala lil insani
الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف إني أخاف الله رب العالمين.
Allah ya ce kamathalin shaytani, kamar misalin shaytan ne, id qala lil insani kfur, lokacin da shaytan ya zo sai riya ma a zuciyarka ya ce kai da Allah kafircewa Allah, butulcewa Allah, yi wa Allah rashin mutunci, yi wa addini karan tsaye, yi wa manzan Allah karan tsaye, yi wa sunnar manzan Allah karan tsaye, kai yi kasuwar ka yadda ka ga dama, kai daga duniya sai Kaduna. Ina fata an fahimci magana. Id qala lil insani kfur, lokacin da shaydan ya ce wa dan adam kafircewa Allah, yi abin da ka ga dama, kai dan kasuwa ne, eh sayar da kayan ka yadda ka ga dama. Wani magana wai akwai riba, da Allah duka rabu da su, la ilaha illallah. Wani maganar ofis wai ka zo ƙarfe kaza sannan ka tashi ƙarfe, duka rabu da su, yayi lokacin da ga dama kawai ka fito, ka rabu da su da Allah. Wani magana wai zina ba kyau, da Allah she hole kawai abinka, yi abin da ka ga dama. Zafin kai ne kawai yasa suke cewa ba kyau. Wai kar ka yi marisa ka sha kapso, wai kar ka sha tetolin, kar ka sha mangwaho, wai wata ne kuma wai mangwaho ta fito ita kuma, wai mangwaho ita kuma. Ka sha kawai abinka ka hole ka rankwale. In qala lil insani kfur, lokacin da ya ce wa dan adam kafirce wa Allah, Allah sai ya ce falan ma kafara, sai da dan adam din ya kafirce yayi abin da shedan ya riya masa, sai ya ce masa mai qala inni bari'un minka, babu ni babu kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah. Haka kawai ka ji fa shi ya ce kai fa da ka aikata sai ya zame ya ce ba ni ba kai, ni ina tsoron. Wai shaidan ne yake tsoron Allah jama'a.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Allah ya ce fakana aqibatuhuma annahuma fin nari khalidaina fiha, sai ya zama ƙarshen shi shaidan da ƙarshen wanda ya ziga ya saba wa Allah, annahuma fin nari, da shaidan din da wanda ya ziga shi ya saba wa Allah ko ya kafirce wa Allah, gaba ɗayan su Allah ya ce na danna su a cikin wutar jahannama, khalidaina fiha, zuwa su dawwama kuma a cikin ta, ba ruwana, zan danna su a wuta kuma za su dawwama a ciki. Ina fata an fahimci magana. Khalidaini fiha, sai Allah ya ce wa zalika jazaa'u zalimina, wannan shine sakamakon wane ne? Azzalumai. Ina fata an fahimci magana. Yasa lokacin da ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Adam ya nemi ɗaya zai kashe shi, sai ya ce a'a, shi yana tsoron Allah, ba zai kashe shi ba. An gane maganar da kyau ko? Sannan ranar tashin alkiyama shaidan zai kafa duro jama'a, zai yi jawabi, za a yi assembly. Shaidan zai kira assembly, duk wanda suka saba wa Allah a dalilin shaidan, shaidan zai yi assembly da su. Me zai ce da su Alaramma?
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Mhm.
ما فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Wala talumuni.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru. Shaydan zai faɗa lokacin da duk al'amura suka ƙare, duk kowa ya tafi lahira, duk an mutu gaba ɗaya, an tahi kiyamar ma. Ana ƙoƙarin kai ƴan wuta wuta, ƴan aljanna aljanna, lamma qudiya al-amru. Saboda kowa a lokacin yana ta bawa Allah uzuri, shaydan ne, shaidan ne, kai ya akai kai zina, shaidan ne, kai ya akai ka sha giya, shaidan ne, kai ya akai kai rahin ji, shaidan ne, me yasa baka haddace Qur'ani ba, shaidan ne. Me kowa Allah idan ya tsiye kowa sai kowa ya dinga rataya wa shaidan laifin. Ina fata an fahimci magana. Ya aka yi ka zama mutumin banza? Ya ce Allah shaidan ne wallahi, sharrin shaidan. Da ba ko a nan duniya idan mutum ya tabar gaza aka ratsa shi me yake cewa? Sharrin shaidan ne. Da gangan yayi abun amma sai ya ce shaidan ne.
وقال قرينه ربنا ما ولكن كان في ضلال بعيد.
A waccar ayar da Alaramma ya jawo, Allah madaukakin sarki ya ce shedan idan lokaci ya taso, ma'ana lokaci ya ƙure, an zo yin hisabi, sai ya buɗi baki ya faɗa lamma qudiyal amru inna Allaha wa'adakum, lalle Allah madaukakin sarki ya muku alƙawari na aljanna, wa'adal haqqi, alƙawari wanda yake na gaskiya, wa wa'adtukum, kuma ni ma na muku alƙawari. Ina fata an fahimci magana. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum. Na Allah ya muku alƙawari, ka duba, ku dubi maganar da kyau. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, shine in kuka yi bishi zai baku aljanna, in kuka bishi za ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. In kun bihi za ku samu shiriya, ba abin da ke kan manzo sai gabatarwa wacce take mai kyau. Wa wa'adtukum, kuma ni ma na muku alƙawari. Kaga anan sai bai ce wa'adal haqqi ba, na Allah da ya tashi sai ya ce wa'adal haqqi, amma nasa sai ya ce wa wa'adtukum, ni ma na muku alƙawari. Amma fa akhlaftukum, ni na saba alƙawari na. Allah kuma kaga bai ce ya saba alƙawari ba, domin inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Ina fata an fahimci magana. To amma da kuka tashi fastajabtum li, maimakon ku amsa wa Allah alƙawarinsa na gaskiya, ku watsar da nawa wanda zan karya, sai kuka ajiye na Allah, sai kuka amsa min nawa alƙawarin. Don haka wa ma kana li alaikum min sultani illa an ta'autukum fastajabtum li. Babu wani laifi ni a kaina tsakana da ku, face kawai na kira ku ne sai kuka amsa mu. Don haka ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikhi. Ku ba ku isa ku tseratar da ni yanzu a gaban Allah ba, ni ma ban isa in tseratar da ku yanzu a gaban Allah ba. Kowa ya ta kansa, ta kai ta kai gobara bera. Ai in baka san meye ma'anar ta kai ta kai ba, to wallahi in ka biye wa shedan zaka ga asalin ma'anar ta kai ta kai gobara bera ranar tashin kiyama. Zai ce ni ba zan kubutar da ku a gurin Allah ba, kuma ba za ku iya kubutar da ni ba. Kowa ya je ya nemi yadda zai gama da Allah lafiya. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafircewa abin da kuke min tarayya da hi kafin zuwan mulahiran nan. Duk abin da kuke faɗa shedan ne, shedan ne, shedan ne, wallahi ban yarda ba. Ta za ka ga ido yayi zuru zuru, billahi lis. Shedan ya ce shi bai yarda cewa shi ya batar ba, kuma fa shi ya batar din. To amma malamai suka ce hujjar shedan shine lokacin da ya batar da kai ka gan shi? Ba gan shi ba. Lokacin da ya ce kai kaza ka gan shi? Baka gan shi ba. Ya zo ya ma magana da baki ka amsa, baka ji, bai ma magana da baki baka ji muryar shi ba. Riya ma yayi a zuci kuma ka ɗauka kai aiki da shi. Dan haka sai yayi amfani da buyansa da Allah ya bashi, boyuwa da Allah ya masa, ta yadda ya zama ba a ganin sa kamar yadda ba a ganin aljanu. Ina fata an gane. Sai ya amfani da wannan damar sai ya musa abin da ya dora bayin Allah akai na saban Allah. Ci dan haka babu ni babu. Malam Abdullahi ya ce Allah ɗaya bai mar albarka. Gaskiya ne. Shaidan babu abin da yake tsakaninmu da shi sai tsinuwa da la'ana mana. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. La'anannan bawa ne. Allah ya ɗebe masa kuma ya ce mu ci gaba da ɗebe mar albarka. Dan duk wani bala'i da ka gani yake faruwa a duniyan nan, waye tunzura mutane suke yin sa? Wallahi shaidan ne. To sai dai shi Allah ya tona wa shaidan asiri a gurare da dama, domin bayan wannan ayar zamu zo akwai sauran ayoyi da zamu zo mu karanta wanda suke nuna Allah ya tona wa shaidan asiri. Ya rage kai ka bi wannan tonan sililin da Allah ya yi masa, ka samu ka kubuta daga sharrinsa ko kuma ka ci gaba da biye mishi. Amma Allah ya tona masa asiri. Ina fata an fahimta. Dan haka inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, inna zalimina lahum azabun alim. Lalle azzalimai suna da azaba mai radadi. Ina fata an fahimta. Alaramma Allah ya faɗa mana a cikin suratul baqara yace ya ayyuhan nasu kulu.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Me yake umarta su?
إنما يأمركم والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku dandazon mutane gaba ɗayan ku. Da Allah ya tahi dan ya gata sai ya haɗa kowa da kowa, da musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Duka ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗayan ku, kowa da shi ake wannan maganan gaba ɗaya. Allah ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ku ci abin da na hore muku a doron ƙasa halal kuma mai daɗin wucewa a cikin makogaro. Ina fata an fahimta. Ku ci abin da yake halal mai daɗi wanda na halatta muku a cikin ainihin wato wannan duniya, a wannan doron ƙasa gaba ɗaya. Sai ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kar ku yadda ku bi take-taken shaiɗan. Inda duk akwai shubuha ko akwai haramci to kar ka je gurin. Allah ya halatta abin da ya halatta. Yasa malamai suka ce idan ka zo dangin abin da Allah ya halatta babu abin da ya kai shi yawa. Haramun ɗin bata wuce a ƙirga akan yatsu ba, amma halal gata nan da yawa. Na fata an fahimci magana. Idan ka zo abin sha, ka sha kunun zaƙi, ka sha ruwa, ka sha coca cola, ka sha juice, ko ka sha zoɓo, ka sha sweet milo, ka sha kankana, ka sha gwaiba, ka sha ayaba, ka sha abarba, duk kai ta sha. Ina fata an fahimta. Kaga babu ba ma kirgi, ga sunan birjik duka halalan tayyiba. Haka in ka zo abinci, ka ci masara, ka ci gero, ka ci dawa, ka ci shinkafa, ka ci goruba, ka ci dinya, ka ci kanya, ka ci masa, ka ci nama, ka ci kaji, ka ci agwagi, zabbi, raguna, tumaki, shanu, awaki, raƙuma, tattabara, kyankyaso? Oh, a karamaka Allahu. Ka ci indomi, ka ci doya, ka ci koyi, ka ci ga burodi, la haula wala mun manta da manya burodi, Allah wallahi. Gurasa, ka ci gurasa, kaji bagobiri ya ci gurasa, ina ga bazan fara ne ya ci gurasa ta kai markaro. To duka wannan kaga Allah ya ce me? Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. To in ka dawo haram din, giya ce aka haramta da duk abin da ke ƙarƙashin ta, su tattalin sun shiga ciki, su waye, duk wani abin da zai bugar, sai ya ga gaba ɗaya abin bai wuce a ƙirga kan yatsa ba. Ko ba haka ba ne? In aka zo haramun a cikin abinci, ya ji an ce kar ka ci naman alhanzir, kar ka ci mushe, sai me kuma? Karka ci me? Kare, shikenan. Duk wannan yana nan. Shikenan sai ka ji dan abin da aka hana ka cin kaɗan ne, amma dan jaraba, dan tanɗi mulashi ƙanin yamande, dan taya ɓera ɓari, mutum duk ya tsallake waɗannan abubuwan da aka halatta masa, sai ya ji ya ciwo waɗancan haramun ɗin ƴan kaɗan wanda suke akan yatsu. In ba masifa ba, ba da jawo kai bala'i da masifa ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ba haka ba, duk waɗannan yanzu ba su ishe ka ba. Kuma ga nan waɗannan ɗin ana ta sarrafa su ta fanni fanni, a yi biskit, a yi minti, a yi wane ne, duka dukka ci Allah ya halatta maka. Saboda kawai masarar ce aka sake sarrafa ta, ta dawo biskit, ta dawo kaza, ta dawo kaza, ta dawo kaza, ta dawo kaza. Shinkafar ne aka sarrafa ta, ta dawo kaza, ta duk kai ta ci. Amma duk ka tsallake wannan sai ka je ka ciwo haramun, ka shiga wuta, saboda baka da hankali. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, sai ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi take taken shaytan. Sai ya ce innahu lakum aduwwun mubin. Lalle shaytan makiyi ne a gare ku mabayyani. Ina fata an fahimci magana. Sai ya ce innama ya'murukum bisu'i wal fahsha. Shaytan yana umartar ku ne da miyagun ayyuka, ku zama 'yan ta'adda, ku zama 'yan sara suka, ku zama 'yan ɗaukar amarya, ku zama masu yawo da mashin a je a gari kuna tada hankalin bayin Allah, ku kunna farar wuta da rana, ku dinga yi wa 'yan mata fyaɗe, ku dinga yi wa ƙananan yara fyaɗe. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha. Alfasha malamai suka ce kullu amalin haramun azuma qubuhuhu, duk aikin da yake haramun ne kuma muninsa ya girma, to shine alfasha. Da haka har kisa alfasha ne, Tunda zunubinsa ya girma, haka ne ko ba haka ba? Kisan kai, sara da suka, kwatar wayoyin jama'a, na fata an gane, kidnapping, karɓar kuɗin fansa, shedanci, shegantaka, duk waɗannan ayyukan gaba ɗaya sun shiga layin alfasha. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamuna. Kuma yana so ku dinga gaya wa Allah magana da ba ku da hujja ko ainihin wato dalili akan ta. Kai, hatta rowa da ka gani fa, shedan ne yake zuga mutane su yi ta wallahi.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah madaukakin sarki yace ash-shaytanu shaytan ya'idukumul faqara, shine yake muku alƙawarin za ku yi talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, kaja anan ma, a can ma inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha, nan ma ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Duk inda shaytan yake to akwai harkar alfasha a gurin. Duk inda alfasha take to shaytan yana gurin. Ina fata an fahimci magana. Wa ya'murukum bil fahsha. Allah ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu. Allah yana muku alƙawarin gafara shi kuma daga gurinsa. Wa fadla, Allah ya muku alƙawarin falala. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwaci ne kuma wanda yake mai ainihin wato abin nan. A wani guri Allah ya madaukakin sarki ke cewa inna shaytana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce inna shaytana, lalle shaytan, lakum aduwwun, maki ne a gare ku, fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi maki. Da Allah shaytan Allah ya tona mar asiri ko bai tona ba? Ya gama tona masa asiri. Ya gaya mana cewa makiyin mu ne, dan haka kar mu yadda layin da ya bi. Ai duk mutumin da ya sanadiyar fitowar annaba Adamu da Nana Hawwa'u daga aljanna, kai ka san baya ƙaunar ka wallahi. Domin in ba dan shaydan ba jama'a, da duk fa aljanna muke rayuwar nan. Da a can za a haife mu. Ko ba haka ba ne Alaramma? Haka Allah ya Allah ya tsara. Amma shi shine sanadi. Kaji munafikin Allah mana. Duk da anan za kuma ba dan shaydan ba jama'a, da abincin aljanna za mu dinga ci. Da yanzu nan ana shan ruwa sai dai ka ga mala'iku suna shawagi a tsakiyar masallacin nan malam. Su ba a sama ba, su ba a ƙasa ba. Da kofunan shayi masu zafi suna tiriri, da zuma, da nono, da madara, da kajis, da zabbis, da agwagis, da tattabarus. An gane maganar da kyau ko? Wallahi suna ta shawagi, suna jira a sha ruwa kowa a miƙa masa. Tire ɗinka za ka ga ya zo ya tsaya a gaban ka nan yana reto haka, yana jira ya an gama ne ko da saura. Allah. Kun gama tafsirin ne malam a fara ko kuma da shaura? Muna ta lashe baki muna jira a kwana kiran sallah. An gane? Amma duk shedan ya zo ya wargaza mana al'amura mana. La'anan nan bawa mana. Dai ya watsa al'amura mana. Ya dawo da ga muna tashan ku da ku da kuli jama'a. Eh? A can jama'a madalla ga Baba Ibrahim ya ƙara ganowa. Yace kafin ka gama cinye wannan kuma a ɗauke wannan tire ɗin a ƙara kawo wani. Da amma ni kan da zan yi ɗiba da yawa. Wallahi yadda kuke gani na da aukin nan ba, alquran zan ci da yawa sosai billahi lillahi. Ba wasa. An gane magana da kyau ko? To shine Allah madaukakin sarki ya ce inna shaytana lakum aduwwun. Shaytan makiyinku ne, fattakhiduhu aduwwan. Ku riƙe shi maki. Sai ya ce inna ma yad'u hizbahu, sani dai shaytan yana kiran rindinarsa, dandazonsa, ayarinsa, jama'arsa, liyakunu min ashabi sa'iri, dan su zama ƴan wutar sa'ira. Kada Allah ka sa shaytan yana da rabo akan mu ya Allah. Allah ka raba mu da sharrin shaytan ya Allah. Duk aikin da za mu yi da na sani a gabanka ya Allah, ko a nan duniya, Allah ka raba mu da shi ya Allah. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah kar ka bari mu zalunci al'umma ko mu zalunci bayin Allah ko mu aikata ta'addanci ko mu ƙetare iyaka ta yadda zaka kama mu a nan duniya ko kuma a lahira ya Allah. To shine Allah yake cewa istahwaza alaihim shaytan. Shaytan ne ya galaba akan su, fa an sahum zikrallahi, sai ya mantar da su ambatan Allah. To gaba ta biyu da za mu yi magana kenan shine zikrallah.
Daga cikin sharrin da shaidan ya mana shine ya raba mu da Allah. Ya raba mu da Allah, ba mu ambatansa. Bari ka ji wani abu. Yanzu kaga sai mutum ya zo ya gagara tsayuwar minti 25 ana tarawihi da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ko minti 30 ko ƙasa ma da haka. Amma wallahi zai iya zuwa ya bi layi a gidan mai ya yi awa 2 yana jira. Ko ba haka ba ne alaram? Zai layi a gidan mai ne awa 2 yana jira. Zai layi a stadium wajen karɓar ticket. Ko ba haka ba ne? Yana jiran ya sayi ticket, kuɗi zai bayar fa. Amma zai jira har sai layi ya iso kansa. Da kokawa ana ma dukansa, wani a taka shi, wani wallahi idan irin Alaramma ne ba shi da kiba, aka samu wasu karti haka za su yi majaujawa da hisu wallahi baya. Amma dan jaraba sai ya ƙara kutsawa ya karɓo tiket ɗin nan. Lokacin cashless, ka je ka ga abin mamaki mana. Mutum zai iya awa 5 yana neman 10,000. Wani ya kwana a jikin ATM. Amma wallahi kai liman daga ka masa minti 10 a sallan azahar ya dinga bala'i kenan da surutu. Da Allah shedan ya raba mu da Allah ko bai raba mu da shi ba? Ya hada mu da wahala ko bai hada mu da ita ba? Ya hada mu da wahala. Ka je banki ATM kuɗinka ne, kuma sai ka bi layi, kuma sai ka jira. Amma nan liman ne ma zai zo ya jira ka sai lokaci yayi. Minti 1 idan liman ya ƙara ma ka dinga masifa. Limaman nan wallahi sun cika abun nan. Yanzu fi sabilillahi a ce ƙarfe kaza ba za a zo a jawa mutane sallah ba. Hoda sannu ka je ka ga manajan banki haka in ka isa. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Yadda shaidan ya zo ya raba mu da harkar Allah, ya raba mu da harkar addini, ya raba mu da mu'amala mai kyau, ya raba mu da haƙuri akan biyayyar Allah, ya kuma rungumo mana harkar duniya, ya saka mu kuma dole sai mun bi. Sai ka ga mai gida malam baya iya cefanen naira 20,000 a gidan shi, amma yana ba wa karuwarsa 100,000 duk wata. Ana samun haka ko ba a samu? Da Allah shaidan ya raba shi da Allah ko bai raba shi da Allah ba? Ya raba shi da addini ko bai raba shi da addini ba? Ka ga mace ta kawo ƙara, ta zo tana akramaka Allahu ai masa nasiha. Ya ƙi biyan kuɗin makarantar yara, amma ni ina sane da yarinyar da duk wata sai ya bata 250,000. Akwai mutumin da aka kawo min ƙarar shi akan haka wallahi. Kuɗin makarantar yara naira 28,000 ya gagara biya, amma duk wata sai ya ba budurwar shi 250,000. Kaga shaidan ya raba shi da Allah, ya raba shi da abin lada, ya raba shi da abin da zai gama lafiya, ya haɗa shi da aiki, ya haɗa shi da kayan bala'i. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Shi yasa ya ce istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah. Ya hana su tuna Allah, ya hana su ambaton Allah, ya hana su duk wani abu da yake da alaka da addini, babu ruwansa da shi. Mutum zai zo jama'a, mutum zai zo ana gaya masa gaskiya, ana gaya masa yana aibata masu zaginsa, amma fa zai je shi ogan shi a ofis ya daddanna mishi ashar kuma ya ce sannu sa ka yi haƙuri. Haka ne ko ba haka ba? Sorry sa. Amma fa a nan fa harkar Allah ne da harkar addini, amma ya ƙi ya ɗauki darasi. To wannan duka yana daga cikin shi yasa idan mutum ya ƙi sharan masallaci to zai yi ta market, zai yi ta kan titi da kasuwa. Idan ka ƙi ka ba Allah, wallahi Allah baya barin batun ba aiki, sai dai aikin ya zama mai kyau ko kuma ya zama menene mummuna, amma Allah ba zai barka ba aiki ba. Sannan ma'anar ambaton Allah da ya hana zai iya ɗaukar haƙiƙanin ma'abatar ambaton Allah ɗin na rahin zikirin safiya da maraice, zikiri na ainihin wato tahi daga bacci, kwanciyar bacci, addu'o'i da za su raba shi da bala'in duniya da lahira, to zai iya raba shi da shi. Shi yasa saboda fa'idar zikiri, domin malamai suka ce in ka ga dama ka ce duk wata ibada sunanta zikiri, duk wata ibada, sallah zikiri ce, azumi zikiri ne, ko ba haka ba ne? Zakka ambaton Allah ne, aikin hajji gaba ɗaya ma shi ambaton Allah ne. Bari mu fara da aikin hajjin Alaramma. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat.
الحج أشهر معلومات. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واتقون يا أولي الألباب.
Sai ce me?
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Sai ce me?
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Ba a gama ba alaramma.
ثم أفيضوا من حيث
أفاض الناس واستغفروا الله.
إن الله غفور رحيم.
Sai ce me kuma?
فإذا قضيتم
Qadaytum manasikakum.
قضيتم مناسككم
فاذكروا الله كذكر آباءكم أو أشد ذكرا.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Sannan fa?
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وفي عذاب النار. Allahu akbar.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Wallahu
والله سريع الحساب.
Jazakumullahu khairan.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Allah rama yake tsayawa fa jama'a. Faman ta'ajjala.
فمن فرض فيه
Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
Na'am, wattaquni.
واتقون يا أولي الألباب.
Allah subhanahu wata'ala waɗannan ayoyi gaba ɗaya tun daga kan alhajju ashhurun ma'lumat har zuwa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, kusan ayoyi guda 4 zuwa 5 zuwa 6, waɗannan gaba ɗaya suna magana akan ambaton Allah ne. Amma abin da zai fi burge kai ya fi baka mamaki malam, ku duba aikin hajji tun daga isowarka Madina, ka zauna kwana 4 ko 5 na Madina, ambaton Allah za ka yi ta yi, sallah za ka yi ta yi a masallacin manzon Allah, ziyara ne zuwa masallacin Quba. Ina fata an fahimta, ina faɗin muhimman abubuwan da ya kamata ka yi a Madina ne. Ka yi ziyara masallacin Quba, ka je ka ziyarci shuhada Uhud, ka yi musu addu'a, ina fata an gane. Sannan ka ainihin wato yi sallolin nafilfili da farillai a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga duk ambaton Allah ne waɗannan jama'a. To daga nan ranar da zaka taho kuma zaka yi tamattu'i ne, to zaka sauke umara, zaka tafi miƙaci, ka ɗauki ihrami, ka ɗauki harami. Daga nan zaka dinga talbiya tun daga Madina har Makkatul Mukarrama, zada Allahu takriman wa tashrifa. Ba abin da kake yi akan hanya kusan awa 7 idan a mota ne, ko 6 masu kyau in a mota ne, ba abin da kake sai talbiya, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Duka ambaton Allah ne. Idan ka gama wannan, ka isa farkon abin da zaka yi bayan ka ajiye kayanka a masauki da ihraminka, zaka zarce Ka'aba. Ka zarce Ka'aba da ihraminka, ka sauke wannan mayafinka na nan ya dawo ƙarƙashin hamatarka, ka kewaye Ka'aba sau nawa? Sau 7. Babu abin da kake a wannan zagayawar sai ambaton wane ne? Ambaton Allah. Ka gama wannan ɗawafi guda 7, daga nan ka koma bayan muƙamu Ibrahim, Kai nafila raka'a nawa? Raka'a biyu, ita ma ambaton wane ne? Ambaton Allah. Ka gama ka gangara Safa da Marwa jama'a. Idan ka je Safa da Marwa ba abin da kake yi sai addu'a wa kanka da al'ummarka da ƙasarka, sai ka gama gaba ɗaya wannan shauɗi guda nawa? Guda bakwai shi ma. Za a fara da Safa, za a ƙare da ina? Da Marwa. In an je ɗaya, in an dawo biyu, an sake zuwa uku, an dawo huɗu, an sake zuwa biyar, an dawo shida, an koma bakwai, ka gama. Sai ka nemi mafita, akwai mafita da suka yi exist da suka yi wanda za ka fita ka zagaya, sai ka fita sai ka je ka yi aski. To sannan sai ka je ka yi aski, ka gama umara. To sannan sai ka jira ranar 8 ga watan Zulhijja, yawmul hajjil akbar. Daga nan ku yi wanka, ka sake ɗaura ihrami. Idan tamattu'i kake, daga kayi wannan ka gama tamattu, ka gama umararka, sai ka sa kayan gida, ba za ka sake komai ba sai ranar 8 ga watan menene? Ga watan Zulhijja. Sannan sai ka sake wanka, ka sake ɗaura ihrami, sai a fita ina? Mina. Babu abin da ake a Mina sai menene? Ambaton Allah.